Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 72. Amma ban ji daɗi ba, da har kika fidda wasu kuɗi kika sayi wayar, baki sanar da ni tun farko cewa ya amshe miki waya ba. Najima ta baiwa Momi haƙuri, suka ci gaba da magana akan karatu da harkar snack ɗin da Najima ke yi. Suna zaune suna ɗan taɓa hira. Nasirini ta dawo. Da wani sauri ta rungume Najima ta ce, "Matar yayanmu, barka da warhaka." Najima ta saci duban Momi, ƙirjinta na wani bugawa da ƙarfin gaske. Momi ta harari Nasirin ta ce, "Uban wa ya aura masa har ta zama matar tasa? Kin ga wannan bakin naki Nasirini? Da wuya ban fasa shi ba. Shi dai ke shirmansa, amma Najima ta sai ta zaɓa ta darje cikin manema." Ta ƙare magana tana kallon yadda Najima ta yi saurin rufe fuska da hijab ɗinta. Nasirin ta shagwaɓe murya ta ce, "Kai Momi, yanzu ke ma baki tausayin sa? Kin ga yadda duk ya fara susucewa akan ƙaunarta kuwa?" Wani hararan Momi ta zuba mata kafin ta ce, "Ban gani ba sai kin fahimtar da ni, sarkin rashin kunya. Aya wuce ki bamu waje, sarkin kankamba." Nasirin ta wuce a fusace tana duban Najima tare da galla mata harara. Naz ta saki murmushi tana bin bayan Nasirin domin tsananin kunyar Momi ne ya rufe ta. San bata so Nasirin ta yi wannan maganar a gabanta ba. "Naj, ki dai ji tsoron Allah. Wallahi idan wani abu ya samu Big Bros, ke ce da laifi. Da gaske ƙaunar ki yake da gaskiya ɗaya kuma da zuciya ɗaya. Ki daure ki bamu dama ko ma sauke masa dukkanin wannan jin kan nasa. Kuma wallahi ba ƙaramin dacewa za ku yi da." Najima ta katse Nasirin ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, "Nasirin, don girman Allah ki daina min wannan maganar. Matuƙar ba so kike ki nuna min cewa ni bare ba ce, ɗan uwanki shine naki. Ba so na yake ba, shi da bakinsa ya taɓa furta min kalmar ya tsane ni. Sannan ni baya cikin ma irin mazan da nake so domin na tsani mai girman kai. Ga shaye-shaye da kula mata da bakinsa ya sake nanata min baya ji. A hakan kike so na zaɓe sa a matsayin abokin rayuwa? Alhali bai taɓa burge ni ba?" Najima ta ƙare maganar idanuwanta na sauya launi da tsananin jin zafinsa da tsanarsa a cikin zuciyarta. Nasirin maganganun Najima suka yi mata ciwo. Cikin sanyin murya ta ce, "Amma dai duk munanan halayyarsa ɗan uwanki ne shi na jini, kuma yana miki soyayyar da ban hango wanda ke miki kalarsa ba. Kuma shaye-shaye ƙaddararsa ce Najima, wanda Ubangiji zai iya raba shi da ita cikin salama. Sannan harka da mata, wallahi na yarda da shi baya zina Najima. Bar shi dai da 'yan romance, na sha jin Antana na faɗin hakan da bakinta. Domin shi mutum ne da ba shi da ɓoye komai. Idan yana yi zai faɗi saboda babu abin da aka isa yi masa da ya wuce nema masa shiriya." Ta ɗan dakata tana kallon yadda Najima ta zuba mata idanu, cike da jin zallar mamakin yadda take goyon bayan yayanta kai tsaye haka. Nasirin ta ci gaba da faɗin, "Babu wanda ba shi da aibu in dai mazan wannan zamanin ne Naj. Sai dai rashin jin wani ya fi na wani. Amma duk kanwar ja ce, sai wanda Allah ya tsare kawai. Gara ma ki auri wanda kika san halinsa da kalar ɓarnar da yake aikatawa. Domin shi wanda zaki zaɓo ɗin ba ƙwarya ba ne shi bare ki ƙwanƙwasa ki ji mai nagarta. Ba ki da tabbacin wanda zai so ki ya ƙaunace ki kamar yadda nake hango matsananciyar ƙaunarki a cikin idanun Yaya Edi." Ta sake dakatawa tana duban Najima, ta miƙe a fusace. Muryar ta cike da rauni ta dubi Nasirini ta ce, "Na gode Nasirini, amma kin bani mamaki tunda har baki nuna min kara ba, kika nuna ɗan uwanki shine naki. Bana son shi Nasirin, ban kuma taɓa jin cewa zan so shi ba, domin bai san daraja da ƙimata ba. Hasalin ma a ballagaza yake kallona, domin ya sha gaya mini kalmar. Me yasa yanzu ne zai zo rana tsaka ya ce yana ƙaunata, ni kuma na amince da shi, saboda bani da gata ko galihu ko? Shikenan, na gode da kika nuna mini cewa kanku kawai kuka sani daga ke har shi." Tana kaiwa nan ta juya da sassarfa ta fito daga ɗakin Nasirin ɗin. Tana tafe hawaye na cika idanuwanta. Gidan gabaki ɗaya ta ji yayi mata zafi. Haushi da tsanarsa kawai ke ɗawainiya da ita. Har tana ji ina ma ƙaddara bata maido ta a ƙarƙashin iyayensa da gidansu ba. Najima tana shiga ɓangaren Gwaggo ta daddata ta dawo. Sai ta ɓoye dukkanin damuwarta ta yi wa Gwaggo sannu da zuwa cike da fara'a. Gwaggo ta amsa da kulawa tana faman kallon Najima tare da tuna dukkanin kalaman da Adnan Dukku ya furta mata su akan Najimar a daren jiya. Wani abu mai girma ya sake ɗarsuwa a zuciyarta. Har bata san lokacin da ta furta, "Najimatu, ashe kuma soyayya kuka fara da Adnanu. Abin gwanin daɗi." Najima ta dubi Gwaggo a firgice Tana waro idanuwanta waje ta ce, "Gwaggo, in ji wane kenan?" Gwaggo ta ɗan gimtse fuska ta ce, "Ya faɗa min komai Najmatu, kuma ya sanar da ni cewa baki amince ƙaunarki yake ba. Sanar da ni meye aibinsa da bai cancanci ki ji tausayinsa ki dubi girman zumunci ki bashi dama ku fahimci juna ba. Dukkanin wanda zai ƙaunace ki Najima, barin ɗan uwanki ne na jini. Kuma a ɗan uwan jinin ma wanda Ubangiji ya jarabta da tsananin ƙaunarki kamar haka. Amma ni nawa shawarar Najmatu, babu wanda zai miki dole tunda ke ɗin amana ce a gare mu." Gwaggo ta kai ƙarshen magana cikin raunana muryarta ya koma abin tausayi. Najima da duk duniya ya fara juya mata da irin wannan yanayi na ruɗani. Sai ta dubi Gwaggo tana ma rasa mai za ta furta. Da ƙyar ta iya fisgo kalmar, "Ki yi haƙuri Gwaggo, ban san ta yadda zan iya sanar da ke komai ba. Don Allah Gwaggo kar ku zarge ni. Wallahi har cikin zuciyata ban taɓa jin wani abu a kansa ba. A ɗan uwana na ɗauke shi wanda aure ba zai taɓa shiga tsakanina da shi ba." Najima na kaiwa nan ta nufi ɗakinta a guje. Kuka na ƙwace mata. Kuka ne da bata san ko na meye ba. Amma ta fi danganta shi da na shiga tsananin ruɗanin da bata san manufansa ba. Ta kwanta bisa bed ta dinga yin sa har da shishshiƙa. Sai da ta gaji ta share hawayenta. Tana rasa waye za ta tunkara da wannan ruɗanin da ke shirin tunkaro ta ya fahimce ta. Ba za ta iya magana da Aisha akan hakan ba, domin tun karon farko da Aisha ta ƙyalla ido a kansa take faman koɗa shi da yaba shi. Don haka ta sani tana tunkararta da neman shawara, ita ma bayansa za ta bi. Wanda sam ita ba ta ƙaunar faruwar hakan. Nasirina kaɗai ta aminta da ita, amma gashi ita ma bayan ɗan uwanta za ta bi. Ba tare da nuna kara ko jin haƙiƙanin me ke cikin zuciyarta game da yayan nasu ba. Wani irin haushin Nasirina ɗin da tsanar Edi Dukku ya sake turnuƙe ta. Ta dinga saƙa da warwara akan wanda za ta tunkara ta sanar da shi ba ta ƙaunarsa. Kuma a roƙa mata shi ya janye waɗannan kalaman nasa, domin ba ta ji ko mai zai faru za ta aminta da cewa wai Edi Dukku ne ke ƙaunarta kuma wai aure yake son su yi. To ko ya manta ita ragowar wani ne? Ya manta cewa wani banza can ɗan fashi ya riga ya keta alfarmarta idan ma wani abu yake kwaɗayi a jikinta. Najima ta tambayi kanta tana jin numfashinta na wani irin sauya bugu. Komai da ya faru a baya ya dawo mata fresh. Zuciyarta ta fara yi mata wani irin nauyi, kanta na ɗaukar wani irin azababben ciwo mai raɗaɗi. Ta sake lafewa bisa bed tana sakin wani irin marayan kuka mai matuƙar ban tausayi. Gwaggo kuwa har ta yi tunanin bin bayan Najima ta rarrashe ta. Sai kuma wani ɓangare na zuciyarta ya hana ta yin hakan. Ta koma ta zauna tana sanarwa kanta cewa ta bar su su sasanta kansu da kansu. Har zuwa time ɗin da Edi ɗin zai ci galabar samun zuciyarta. Babu wanda ya sake jin ɗuriyar Najima tun da ta shiga ɗaki. Sai bayan sallar magariba ne Gwaggo ta leƙa ta. Ta same ta zaune bisa kan sallaya tana karatun Ƙur'ani. Sai ta juya ta fito zuciyarta cike da damuwa. Domin har ga Allah ta fara jin tausayi da tsoron halin Edi Dukku zai iya shiga akan Najima matuƙar bai samu zuciyarta ba. Misalin ƙarfe 9 na dare, Edi Dukku ya shiga ɓangaren Gwaggo. Fuskarsa a haɗe tamkar hadarin gabas saboda faɗan da Momi ta gama yi masa akan wayar Najima da ya amsa. Ya gama gane cewa Momi ba ta supporting ɗin ƙaunar da yake wa Najima, saboda jin zafin abubuwan da ya dinga wa Hanna a baya. Tuni ya gane cewa har yanzu haushin rabuwarsu take ji, duk da cewa duk wasu shaida sun nuna Hanna ita ce ta zalunci kanta. Ya gaida Gwaggo a shagwaɓe kafin ya dubi ɓangaren shiga bedroom ɗinsa ya ce, "Gwaggo, Naj na ciki ne?" Gwaggo ta ɓalla masa rara ta ce, "Yo ba dole ta koma zaman ɗaka ba, tunda ka rikirkita ta daga cewa kana ƙaunarta. Na rasa mai yasa Najima ba ta ƙaunar batun aure da soyayya. Idan dan ƙaddarar da ya faɗa mata ne, ai hakan za ta samu mai ƙaunarta da zuciya ɗaya." Gwaggo ta kai ƙarshen magana tana kallon yadda Edi Dukku ya zuba mata ido, babu ko ƙiftawa. Wani irin abu ne ya yi tsawa a tsakar kansa, tare da tunasar da shi komai da ya faru da ita a baya. Idanuwansa suka rine nan take da wani irin kishi da bai taɓa jin mai zafin irinsa ba. Ya nanata kalmar Raf ya fi sau 50. Yana ji dukkanin jikinsa na ɗaukar wani irin tsuma. Ya sauke wani numfashi mai ɗumi yana duban Gwaggo ya ce, "Don Allah Gwaggo, ki daina dawo da abin da ya wuce please. Na tsani na sake jin waɗannan maganar domin zuciyata ce za ta iya kamawa da wuta." Gwaggo ta waro idon waje tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri sarkin kishi." Ta miƙe tana shirin bashi waje, amma sai yayi saurin narke mata ya ce, Please Gwaggo, kar ki tashi ki bar ni. Gwaggo ta koma ta zauna tana hararsa ta ce, to na ga abin naka ne na neman shallake tunanina. Wannan irin jaraba haka ni Hauwa? Ko da yake na sani wannan kalar ƙaunar da aka jarabce ka da shi wallahi sakayya ce Adnanu. Ta dakata tana duban Edi Dukku tare da haɗiye wani abu mai nauyi daga cikin maƙoshinta. Bai tanka ba sai ci gaba da kallonta da yi cike da son jin ƙarin bayani. Hakan ya sanya ta ci gaba da faɗin, haka ne Adnanu. Sakayya ce Ubangiji ya yi wa Malam Mahamuda akan irin yadda na nuna masa tsana da tsangwama. Na nuna masa tsana a baya shi da Mairamu. Sai gashi yau an jarabci jinina da ya fi soyuwa a zuciyata da matsananciyar ƙaunar gudan jininsa. Tunda na ji kalamanka akan zazzafar ƙaunar da ka kamu da shi, na gane cewa aya ce ta Ubangiji. Don haka ka bi komai a sannu Adnanu. Matuƙar ita ɗin rabonka ce sai ka same ta. Ko duniya za su haɗe ni domin hana aukuwar hakan. Domin ni na ga aya akan auren Mairamu da mahaifinta, wanda tsananin tsanata da nuna hassadata akan auren bai amfanar da komai ba sai da Ubangiji ya tabbatar da alƙawarinsa. Gwaggo ta sake dakatawa tana jin ƙarin nadama mai tsanani a cikin zuciyarta game abin da ta shuka a baya. Ta ɗaura da ci gaba da faɗin, mijina Malam Mahamuda ya sha yi mini nasiha akan na bi komai a sannu, domin shi lamarin Ubangiji da komai na duniya nufin Allah ne. Duk abin da ya so ya kasance shi yake kasancewa, komai tsawon zamani kuwa. Ya sha faɗa mini ya ce, Hauwa ki bi a sannu, domin ba a so bawa ya riƙa nuna wa halittar Ubangiji tsana mai zafi irin yadda kike gwada wa Mahamuda, domin ba ki da wani hujja da ya sa kika tsane sa akan hakan. A lokacin gani nake yi duk yana kare sa ne domin ya tozarta ni ya hana jini na auren Mero. Ashe ba hakan ba ne, akwai rabo a tsakaninsu, sannan Ubangiji ya yi nufin nuna min iyakata ne. Ta sake dakatawa, hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta. Edi ya matsa gare ta ya kai hannu ya share mata hawayen yana faɗin, it is okay Gwaggo, ya isa haka please. Gwaggo ta ja ajiyar zuciya ta ce, yau gashi da raina da lafiyata, jini na ke faɗin zai iya rasa rayuwarsa akan jinin mutumin da na tsana fiye da kowa a baya. Duk da cewa na yi nadama tabbas abin yana taɓa zuciyata idan na tuna har Mamuda ya bar gidan duniya ban roƙi gafararsa ba. Don Allah Adnanu, idan har Najima ta zama rabonka ce, kar ka yadda ka ci amanarta. Ka riƙe ta da amana ka kuma maye mata gurbin uwa da uba da ta rasa. Ta ƙarashe magana cike da magiya da nuna alhini mai tarin yawa akan fuskarta. Edi Dukku ya jinjina kai, wani abu mai girma na sake taɓa zuciyarsa. Tausayin Najima da fitinanniyar soyayyarta suka ci gaba da narkar da zuciyarsa a wajen. A hankali Najima ta fara sanyo kanta cikin falon, ta shiga komawa da baya. Tana mai jin wani irin sanyin jiki da na zuciya na dabaibaye ta. Maraicin iyayenta ya dawo mata sabo dal a cikin zuciyarta, tare da jin tarin kewarsu irin yadda bakinta ba zai iya misaltawa ba. Ta dinga karanta addu'ar samun sauƙi daga ƙuncin zuciya. Tana yi tana share hawayen da suka kasa tsaya mata. Gabaki ɗaya ji ta yi ba ta ƙaunar ci gaba da zaman gidan. Tunda ta fara fahimtar Gwaggwama tana bayan jikanta ne. Tunda har take masa fatan samun nasara a kanta. Ta yi kuka mai yawa kafin ta share hawayenta, tare da wanko fuskarta a toilet. Ta ɗauki hijab ta sanya sannan ta sake fitowa zuwa falon Gwaggo. Ruwa da fura take son samowa a kicin. Ta fito kenan a ɗazu, kunnuwanta suka fara jiyo mata kalaman Gwaggo. Hakan ya sanya ta tsaya ta gama sauraron dukkanin kalaman. Tana tuno labarin da Inna Mairo ta dinga bata a baya na irin tsanar da Gwaggo ta nuna wa mahaifinta. A nutse kanta kuma a ƙasa ta ratso cikin falon. Har time ɗin Edi Dukku na nan tare da Gwaggo suna zantawa. Ya zuba mata idanuwansa da ke cike da mayen santa. Yana mai kasa ɗauke ganinsa daga gare ta. Har ta nufi hanyar shigewa korido ɗin kicin. Sai da ta ɓace wa ganinsa kafin ya miƙe. Yana duban Gwaggo ya ce, Gwaggo, ba ni minti 5 na yi magana da ita. Gobe zan wuce Abuja da wuri. Ba lallai mu haɗu ba sai na dawo weekend. Bai jira cewar Gwaggo ba ya nufi hanyar kicin ɗin. Yana kai hannu ya zaro sabuwar wayar da ya siya mata a ɗazu. Wanda ta siya tuni ya yi kyauta da shi. Ya siyo mata sabuwa dal iPhone mai nauyin kuɗi sosan gaske. Iri ɗaya ne kuma da wata wayarsa. Naj na cikin zuba fura a kwaf ta ji takun tafiyarsa a nutse. Kafin ƙamshinsa ya gama sanar da ita isowarsa cikin kicin ɗin. Ta Ci gaba da zuba furar ba tare da ta nuna ta san da mutum a ciki ba. Ta maida jug ɗin furar cikin firij kenan ta ɗago sai ta ji tsayuwar mutum a bayanta. Zuciyarta ta wani irin bugawa tana saurin furta hasbunallahu wa ni'mal wakil, saboda ta tsorata matuƙa da gaske. Domin saura kaɗan ne jikinsu bai gogi juna ba. Da wani irin hanzari ta ja baya tam ɗin da ya bata space, ta fara tafiya da sassarfa domin barin cikin kicin ɗin ba tare da ta san ya rufe ya zare key ɗin ba. Bai ce da ita komai ba, ya ɗare saman island yana kada key ɗin hannunsa. Idanuwansa kuma a kanta har ta isa bakin ƙofar ta tadda shi a kulle. Da wani irin sauri ta waiwayo tana duban sa, idanuwanta cike da ƙwalla. Cikin tsananin raunin murya ta ce, "Please yaya Edi, ka ji tausayina. Ka daina ɓata zuciyata da kalolin waɗannan barazanar. Ina da matuƙar raunin zuciya na rashin son duk abin da zai hautsina duniyata. Ba mu dace da juna ba ko kaɗan. Kai mai aji ne, Najima kuma 'yar almajiri ce. Maɗinkin da har ya bar gidan duniya ba shi da wata sana'ar da yake alfahari da ita kamar ta ɗinki. Kai ɗin wayayye ne da baka dace da mace kamar Najima mai duhun kai da ƙarancin wayewa ba. Baka dace da 'yar ƙauyen garin Giwa ba. Ballagazar da ko a yaushe kake mata kallon ƙasƙanci. Sam ba mu dace da juna ba yayi Edi. Don haka ka ji tausayin maraici na, ka bari na samo daidai da ni. Amma sam baka dace da ragowar ɗan fashi." Ta kasa ƙarasuwa saboda wani irin kuka da ya sarƙe ta. Jiri ya ɗebe ta tamkar za ta faɗi ƙasa. Hakan ya sanya Edi duk durowa a guje ya isa ya tare ta. Ta faɗa jikinsa. Bai kuma jira komai ba ya yi mata wani irin kyakkyawar rungumar da saura kaɗan numfashin Najima ya ɗauke. Cikin muryar kuka Najima ta fara masa magiya akan ya sake ta. Amma sam bai nuna ma ya san da wani yare take magana ba. Tsam ya ci gaba da rungumar ta a cikin jikinsa. Yana fama da numfashinsa da ke kai kawo. Saboda maganganun ba ƙaramin illa suka yi wa zuciyarsa ba. Yana so ya buɗe baki ya sanar da ita irin zafin da kalaman suka yi masa, amma ya kasa. Jinta a cikin jikinsa ya hana bakinsa buɗewa ya faɗi ko da kalma guda ne. Cikin wani irin kasalalliyar murya ya kai hannunsa ya kamo nata hannun yana faɗin, "Naj, so kike da gaske zuciyata ta buga ko? Kin san tsananin zafin da waɗannan kalaman suke min a nan ɗina?" Yana maganar yana kai lallausar tafin hannunta da ya damƙa zuwa saitin zuciyarsa. Ta rintse idanuwanta da ƙarfin gaske tana sakin masa wani marayan kuka. Gangar jikinta babu inda baya rawar shiga tsananin tashin hankali. Ƙoƙari kawai take ta ƙwace jikinta daga nasa, amma ta kasa. Wani dabara ya faɗo mata ta gantsara masa cizo a wuyanta. Babu shiri ya sake ta yana kai hannu ya shafa wajen, domin cizon ya shige sa da gaske. Ita ko a guje ta sake nufar ƙofar fita, amma ta cidda shi a kulle. Sai kawai ta zube daga ƙasa ta sanya masa kuka. Tuni dama kofin furar da ta ɗeba da na ruwan sun tarwatse a tsakar kicin ɗin. Komai ya yi nashi waje, tunda daga lokacin da ya tsare ta ta fada a jikinsa, ta saki kwaf ɗin suka tarwatse. A nitse idanuwansa cike da zallar fitina, ya tako zuwa bakin ƙofar. Ya durƙusa a hankali yana rage tsawonsa, ya tsugunno a gabanta. Ya miƙa hannu zai sake kaiwa jikinta. Ta yi saurin ɗagowa ta daka masa tsawar da bata san lokacin da ta yi masa ba. Cike da rufewar ido da zallar ɓacin rai ta ce, "Kar ka kuskura ka sake kai hannunka jikina yaya Adnan. Domin ni ba kalar 'yar iskan matan da ka saba tarayya da su ba ne. Me yasa kai baka san haramci ba ne sai bin son zuciyarka a duk abin da ka sanya gaba? I hate." Bai jira ta ƙara shi ba ya bige bakinta tare da fiskota da ƙarfi zuwa jikinsa. Ya kai bakinsa bisa kunnuwanta yana faɗin, "Ƙarya ne Naj. Ƙarya kike, ba za ki taɓa iya tsanata ba. Son za ki so ni soyayya mai zafin gaske. Domin tunda na fara ƙaunar ki, ke ma dole ki so ni Nuri." Ya kai ƙarshe yana neman ɗago fuskarta domin su haɗa idanu. Amma Naj ta ki bashi damar hakan. Dukansa kawai take ta ko'ina tana son ya sake ta. Amma ya ƙi yin hakan. Gabaki ɗaya ya yi mata wani irin runguma. Kai ka ce ya gama biyan sadaki ne. An ɗaura musu aure. Ganin ba ta da wani saurin kuzari da dabara, kawai sai ta fasa ihun da ta san dole cikin gwaggo ko ta bawa sai wani ya jiyo. Aiko babu shiri ya sake ta yana aika mata wani irin kallo tamkar idanuwansa za su faɗi ƙasa. Gwaggo ta iso a rikice tana dukan ƙofar tana faɗin, "Na shiga uku ni Hauwa, ba za ka buɗe 'yar mutane ba? Uban me kake mata daga cewa minti 5 za ku yi magana? Don ubanka Kabiru ka buɗe ƙofar nan tun zuciyata bata ɓaci ba. Adnanu, kana ji na kuwa?" Edi ya buɗe ƙofar.
Yana raɓa Gwaggo ya fice a fusace. Yana ji dukkanin ilahirin jiki da zuciyarsa na sake narkewa da matsananciyar ƙauna da zazzafar soyayya. Ba zai iya sauraron masifar Gwaggo ba ne, domin hauka kawai da tension za ta manna masa. Shi yasa ya gwammaci barin musu side ɗin ita da Najimar tata, wacce ke neman kashe sa da zazzafar ƙaunarta. Ita kuwa Najima kuka ta sanya wa Gwaggo mai matuƙar cin rai. Gwaggo ta dinga tambayar ta mai yayi mata, amma Najima ta kasa magana sai kuka. Da Gwaggo ta matsa mata da tambaya, sai cewa ta yi cikin muryar kuka. Gwaggo, don girman Allah ki ce ya daina taɓa ni, ni ba 'yar iska ba ce, na tsane shi. Wallahi na tsani yaya Adnan Gwaggo, domin na gama gane jikina yake ƙauna ba ni ba. Idan ba hakan ba, da me yasa zai dinga runguma ta a cikin jikinsa? Ta ƙare magana cikin ficewar hayyaci da sakin kuka mai tsananin gaske. Gwaggo ta dinga waro idanu waje tana faɗin, na shiga uku ni Hauwa. Yanzu da gaske ta baki yayi babu kunya bare tsoron Allah? Ki barin da shi, da uwarsa zan haɗa sa ta ja masa kunne, tunda ni ya raina ni. A cikin sashi na zai zo yana jagula ki saboda ya ga kayan alatu kaca-kaca. Ya fito fili kawai ya ce sha'awa ce ke son maida shi zautacce, ba ƙaunar Allah da Annabi ba. Zan kwaci ubansa tunda ni ba tsohuwar banza ba ce. Gwaggo ta dinga mita tana haɗawa da baiwa Najima baki. Da ƙyar Najima ta tsaida kukan tana takaici da jin zafin yadda gabaki ɗaya ya bar mata ƙamshinsa a jikinta. Ta miƙe da ƙyar, jiri na ɗibarta, ta nufi ɗaki. Ta wanke jikinta ya fi sau uku saboda kawai ta bar jin ko da ɗishi-ɗishin ƙamshinsa ne a tattare da ita. Amma tana fitowa daga bathroom ɗin za ta kuma jin ɗakin ya rini da ƙamshinsa. Sai ta gane ba a jikinta ƙamshin ya manne ba, a jikin kayan da ta cire ne. Ta kuwa nufe su a fusace ta kwashe su, ta cilla su cikin kwandon tara kayan wanki. Gabaki ɗaya daren ranar ko kaɗan Najima ta kasa rintsawa. Kusan kwana ta yi tana sallah tare da kai wa Allah kuka akan ya kawo mata mafitar da Edi Dukku zai janye kalamansa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.